Makare yake yi. Na ji wani ya bani mamaki, ka ce bangara Jabarin ka ji shi gara mutuwa, gara lai karɓi ranka ka ji bangara Jabar.
Masu cutarwa ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da sun isar da cuta ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya buga musu stamp ɗin kafirci, mutuwa.
Ƙauna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai kai ka wurin da aiki ka ba zai kai ba. Tashin kiyama akwai matsayin da ƙauna annabi zai kai ka, ba aikin ka ba ne. A cikin al'umma ba wanda zai iya saka ma manzo Allah.
Masu cutarwa ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da sun isar da cuta ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya buga musu stamp ɗin kafirci.
Abin da manzo Allah ya kawo mana ba za a iya saka masa. Da aka ce annabi aula bil
Mutuwa a kafirci. Duk yanda za su yi, duk abin da za su yi su fita su je musulunci, ba zai yi musu ba.
Mutum kare rudu da jama'a.
Ko in ka duba duka waɗanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in an gansu, ko da an gansu a lulluɓe da kyallen Ka'aba, a ciro su a kashe su duka, ba wai ƙarfin kafirci ko iya sana'anta gumaka ko iya sujada da kirari ga gumaka ne laifinsu.
Ita nifaka a ɓoye ya nuna mutane shi na son manzo Allah kuma kai. Na ji wani ya bani mamaki. Ka ce
Dukkan su laifinsu sun yi ɓatanci ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
bangara jabarin ka ji shi gara mutuwa.
Har a fathu Makkata ba su cikin
Gara lai karɓi ranka ka ji mangarar jabar saboda haɗarinsa.
Ka duba Abu Lahab, ka duba danganansa na jini, amma sai ga Allah subhanahu wataala tun a duniya yana gaya mashi dan wuta ne, ya ta sayasla naran
Saboda kazantansa. Saboda ta'anu manzon Allah da yi. Saboda kai kana ƙauna manzon Allah, kana saboda ke son manzon Allah.
Tun a Makka
Shi sa ji wannan magana magara Allah karɓi ranka.
ga abokan shi da yawa wanda ba su yi irin abin da ya ba, su sun zo sun musulunta daga baya.
Haka ka daidai ne.
Amma shi saboda ya yi ɓatanci ga janabin Allah ya yi wannan stamping din
Nafsu wannan lokaci ya zamu yarda kuma shari'ar musulunci yi nasa hukunci, ka ce kuma abin da ba a yi shi an zalunce shi.
Da haka janabin sayyidina Rasulullahi
Kai da jin mangana ka ce gara mutuwa, wanda ya faɗe shi kuma ka ce kar a taɓa shi.
Allah ma subhanahu wata'ala baya bari ko kaɗan a nemi a yi wasa ko a kusanci wannan janabin da wasa.
A sa mizanin shari'a da me za mu ji?
Allah baya bari in har iyalin manzon Allah iyali ummahatul mu'minin, girman
Kai ji kai fa. Ka ce gara ka yi mutuwa. Dan wanka da ya faɗa kalman da ka ce gara mutuwa, ka ce kuma an kashe shi.
mata iyayen mu'minai za su yi fira kawai, ɗan firansu irin na mata wanda kullum sai an mun ni da Amma ka ji Allah yana gaya musu akan wannan firan kawai na mata manzan Allah sai ka ji Allah yana gaya musu in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu wa wa salihul wal mala'ikatu ba'da zalika zahir.
Shari'a kuma kan hukunta Ina ma ka ce la yu'minu ahadukum dan wana maimakon ji mangaranka mutuwa ya kamata yi. Kai ma gara ka mutu kuma ka janye abin da ka faɗa. Waɗannan nau'in hawainiya da kala yau akwai da kala kaza. Al'umma ba suna da hankali ba. Suna kunci harshen da kuke amfani da shi. A'a. Mutum da karatu ina nan duniya aka hadu aka tattauna.
Manzan Allah za ku haɗa wa kai to ga Allah nan Da mala'ika Jibrilu, da duk salihan mu'minai, da dukkan mala'iku sun fito, ku fito a fito na fito.
Buhari ina nan, alfazi suna nan, komai na nan. Eh, ba ka saya ku wannan ba. Ka ringa yaudare kunzumin jahilai. Launin yau kaza, launin kaza. To manzo Allah abun wasa ne?
Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Jama'a, ba wai sufanci ko izalanci shi ke nuna mutum ke so manzo Allah ba.
Ɗauka
Hakikanin mutum zai so manzo Allah daban ne. Fitra ce Allah yake kawo ma mutum.
Ya wuce ganewa.
Wallahi duk mutum da zai taba manzo Allah ya ce ko sabce ciyasa.
Wa sadafa an ayatihi man kataba Allahu alaihi
Ko dan gidan waye? Waɗannan ƙananan nifaka da canja manganun launinsa.
Wanda Allah ya rubuta wa taɓewa.
Yanzu duk kana da malaman sufaye da an tsaya da duk abin da ake dukkan munafici muke yi, siyasa muke yi kenan.
Ya tabbata, ya zama babu makawa yana cikin taɓaɓɓu. Sai ya zama ya ƙaryata.
Kai ne mai son manzo Allah maka ce gara maka mutu
Kuma ya juya baya daga wannan ayoyin na Allah da ya bayyana cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa kare.
Gara ka mutu da kan ji wannan magana. Gara ne karɓi ranka. To dan wanka da ya faɗe wannan, wacce kuma nasiya da masai zaka masa?
Man kana fi hadhihi
Alkali ne yayi bayani dalla da duniya, an nuna duniya kowa.
wanda yake makaho, watan ba imani a wannan duniyan, lahira ma shine mafi makanta, mafi bata.
Wallahi ba tafiya mu bana a ce a kashe Jabar ko a wulaƙanta shi. A doki hukuncin haƙƙin manzala na kansa.
Allah ya kare. Sallallahu alaihi wa sallama salatan
Yaro ne. Wanda an ƙyale shi, barnan zai a banka sala kawai su faɗa magana da gin dama kuma ai faɗa ma kowa amma ban da manzon Allah da ya sa yana zagi sahaban zabta ligima da shi.
An ruwaita
Amma ka taba annabi da gidan annabi, wala bai isa ba. Manzon Allah bashi da ƙasar Najeriya, bashi da kasan Benin, bashi da duk wanda ya taba annabi ya taba duniya ne baki ɗaya. Ko ina muke shi mu yaki dan banza kowa yake. Mun ji akwai yan shiya da mutanensa wai za su taba mutuncin alkalin. Tabba alkali a yanzu wanda ya hukuncin ilani jihadi ne. Ina ga jami'an tsaro, alkali an taba alkali to shi ne hukumar raba fada. In duk taba alkali da ya hukunci ne, su yan sha suna da kurin Sun fito ma sun ce Buhari ma gininsa ya halatta. Akwai yaran da kamar sun taba koyan su dinga ba abin da suke fada. Ce alkali sun ce Buhari ma gininsa ya halatta. To, in duk iyayen ku kun ya haife ku, kar ku fasa. Ku taba alkalin da ya hukunci, ku taba shi. Shi dai gwamnati raba fada. Eh, kuna saman wasa ne. Ni yadda kuka gani da shekaru na, gara a kashe ni a raba nama na da wata ba nabi. Ni amfani rayuwar mu. Wannan kira yan wasu daina nifaka da neman suna da launin hawainiya akan shani manzan Allah. Ku fito karya mu gane ku. Shani manzan Allah daban ne. Shani manzan Allah daban ne. Shani manzan Allah daban ne. Neman shuhura da yaudaran jahilai da wani harshe na jahilci da son zuciya ba cikin sha'anin manzan Allah. Ya za ka ringa rena hankali mutane? Yanzu kanan baki da jama'a mun kai miliyan 20 da malaman su da sufaye wanda sun fi kama fahimta addini. Duk akan siyasa muke. Wace siyasa? PDP ko OOO? Wace irin siyasa muke? Wace hanya ne? Ba ka ji sauraron kafa da magana a tambayi ka lahira. Ba ka gani yara kanana ka faɗa magana ilimi da zai shirye su, shi kana bar masu cewa shi wai jahili ne, waye waye. Jahili ne. So nawa aka zauna da shi? So nawa aka fahimta da shi? So nawa aka karanta masa? Kuma ka ce ka ji wannan kalman gara mutuwa. Shi ne kuma abin da ya yi ana sa saka masa kuma ce ba a yi dace ba. A ba jama'a, a ba jama'a. Wai su suna amfani da matsayinsu da jama'an da suke tattare da su. Sun ga harshe, launin harshe da manganu. Aba, Allah shine alimu gaibi wa shahada. Komai izalanka in baka son manzo Allah, Allah yana sane. Komai tijaniyanka in baka son manzo Allah, Allah yana sane. Komai kadiriyanka, komai ba kominka, wallahi in kana taba manzo Allah ko baka son manzo Allah yana sane. Kuma baka da wani ka'idan da zaka ketara a jannan baka da manzo Allah ba. Fakewa ne. In wa shani manzo Allah ba wasa ciki. Kuma ba zance na gida ba, ba zance arewa ba ne, ba zance wani kasa ba ne. Zance ne wanda ya taba duniya, ya taba lahira. Kuma shine abin da yake akwai. Mamaki da waɗannan mutane, munafikin suna na da yawa, kuma Allah zai yaye su. Eh wallahi. Ina gode ma wanda suka goyi bayan waɗannan abubuwa. Na ji Dr. Sani, Professor, ya yi magana mai kyau, Allah ya masa albarka da ƴan uwa hutubobin da aka yi. Haka ne rayuwa mai kare akan difa sha'anin manzon Allah. Wala in ba haka ba, talauci da kuke gani sauki kenan. Talaucin wuta yana nan, a taba nabi kan shiru. Talaucin dukiya daban ne. Da wani wurin da ake magana, wannan mutum da ya faɗa wannan kalmar sha ta ce shi. Akalla mutanen Kano baki ɗaya da malamai ka ce siyasa ke. Wace siyasan wa? Wace siyasa? In ba doka ba, amma ka kako ce yanzu kana da ka faɗa mana cewa siyasa muke. Mun kai shekara 70 muna rayu. Wani siyasa za mu yi akan Abu Jabbar? Akan me? Na Abu Jabbar ya mana za mu yi siyasa. Siyasan wani samu me? Abadan Allah, ba ka tausaya mana. Ba ka faɗa abin da zai ka shirya da al'umma. Ka ringa gwagwargwarin magana babu shi. Don ku sami yaran da suke zagi mutane, ci mutunci mutanen su goyi bayan ku. Akwai ranar da za ka nemi wannan goyi bayan babu shi. ‘Yan wasu na ba baki ba ne, aiki ne. Wanda yake son ya mutu da mutunci, to rayuwanka ya zamana kai ne mai irin abin da shi na bakar fada. Fadaina bi arwahina wa ummahatina in kana iftada. Kalmar shi na bakar kenan. Mun fansa da rayuwarmu da iyayenmu. Kai ka rayu, manzala mu mu tafi. Wannan shi ne ka'ida. Da shi sa sai na bakar sun rayu a rayuwa mai albarka. Kar ku saurari wai kowane irin ƙungiya. Duk mutum da zai taba manzan Allah, wallahi ya taba ka, ya taba iyayenka. Me mu kuma za mu yi rayuwa ne? Saboda malamai sun yi hutubobi masu kyau. Shi gwamnatin Kano da suka tsaya, in ba 'yan siyasa ba ne. Allah ya masa albarka abin da suka yi, Allah ya saka musu. Da Attorney General ma, Attorney General ya tsaya ya taimaka. Da commissioner na shari'a, duk waɗanda bayan Allah sun nuna matsayinsu na ƙaunar manzo Allah da sauran malamai. Allah Ubangiji sa gama lafiya. Ku tsaya, wallahi albarkacin Kano kenan. Kake gan kullum Kano yana haɓaka.
Ka tara mutum 100 a cikin Kanan na zaka ga matasa zarata wanda suka karanta Qur'an sai su addini, ko mata ne, saboda albarkacin irin wannan abu ne. Kar ku yadda, ba za ta ba yadda la duniya wala lahira. Ko Larabawa ne suna jinjina mana irin abubuwan da ake yi. Ga wani zai na ta wani shirmin sa da wani shirmin. Allah ya sa mu cika da imani.